Ya kamata a siyo wa sojojin Najeriya jirage masu saukar ungulu da kuma alburusai, inji Sanata Ali Ndume. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume ya buƙaci Shugaba Tinubu ya siyo wa rundunar sojin Najeriya jirage masu saukar ungulu da manyan motocin dakon bindigu domin yaƙi da ayyukan ta'addanci. Mr. Ndume, wanda ɗan jam'iyyar APC ne, ya ce inganta walwalar jami'an soji na da matuƙar muhimmanci a yaƙin da ake yi da ta'addanci da garkuwa da mutane da sauran matsalolin tsaro da ake fama da su. A cikin jawabin da ya fitar a ranar Laraba, sanatan ya amince cewa an samu haɗin kai tsakanin jami'an tsaro, sai dai ya ce akwai buƙatar ƙara tallafa musu. Ina iya ganin ci gaban da aka samu a ɓangaren haɗin kai tsakanin jami'an soji da sauran jami'an tsaro, wannan abin a yaba ne. Akwai ci gaba mai yawa a ɓangaren jami'an soji wajen samar musu da sababbin makamai da kayayyakin sawa da hulunan kwano da takalma da rigunan silke. Sai dai akwai buƙatar gwamnati ta baiwa samar da makamai da alburusai muhimmanci. Akwai buƙatar samar musu da jirage masu saukar ungulu da manyan motocin dakon sojoji da bindigu, in ji shi. Game da ci gaban ayyukan soji, Ndume, wanda ke yawan sukar gwamnatin Shugaba Tinubu, ya yarda cewa yanayin tsaro ya inganta sosai tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci. Ya ce dakarun tsaron dazuka za su yi aiki a ƙarƙashin SSS, za su ƙarfafa sa ido a dazuka biyo bayan umarnin shugaban ƙasa, inda ya yaba wa shirin gwamnatin. Umarnin da a tura dakarun tsaron dazuka ya yi daidai da irin horaswa da aka ba su domin tallafa rundunar sojin Najeriya, kuma su ma sun yi farin ciki. Sanatan ya kuma ce an ninka wa sojoji albashinsu, duk da haka akwai buƙatar ƙara musu albashi idan aka yi la'akari da takwarorinsu a yankin Afirka ta Yamma. Ndume ya kuma yaba wa gwamnan Borno Babagana Zulum kan irin yadda yake ci gaba da tallafa wa jami'an tsaro, yana mai buƙatar sauran gwamnoni da su yi koyi da irin ƙoƙarin da yake yi. Ya kashe kuɗi sama da naira biliyan 100 domin tallafa wa rundunar sojojin Najeriya da CJTF da rundunar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro. Wannan ya taimaka wa ƙoƙarin da rundunar sojin Najeriya ke yi. Wannan babban abun ayaba ne. Ina kira ga sauran gwamnoni da su yi koyi da shi, in ji shi. Kira game da inganta ayyukan soji. Kiraye-kirayen samarwa da sojoji kayan aiki ba sabon abu bane. Sama da shekara, 'yan majalisa a dukkanin majalisun guda biyu sun sha sukar jinkirin da ake samu wajen sayan kayayyaki duk da yaƙi da matsalar tsaro da suke yi. A yayin da ake tantance shi a ranar 3 ga watan Disamba, ministan tsaro Christopher Musa ya kuka game da rashin wadataccen kuɗi ga rundunar sojin Najeriya, ne da cewa gwamnatin Shugaba Tinubu ta ɓullo da shirye-shirye masu yawa da suka hada da sake fasalin tsaro da ƙarfafa ayyukan dakarun tsaron dazuka da ɗaukar sababbin jami'ai. Sai dai an kuka game da irin bambancin kayan aikin da rundunar sojin ke da su inda idan aka kwatanta da na 'yan ta'adda a Najeriya. Wasu masu fashin baki sun ce duk da waɗannan matakai, sojoji na ci gaba da fama da rashin kula da walwalarsu da kuma tsarin tallafa musu da rashin karsashi a bakin wato a bakin aiki, wanda ke zama na ƙasu ga yaƙin da suke yi da ta'addanci. Me za ku bayyana dangane da wannan batu na Sanata Ali Ndume da ya buƙaci a siyawa sojojin Najeriya jirage masu saukar ungulu da alburusai?